A yau muna ranar Juma'a 23 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 4 ga watan Sha'aban 1447 bayan hijira. Ga takaitattun labaranmu daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya da kuma sojin sama na sun ƙara ƙarfafa haɗin kai da aiki tare domin yaƙar 'yan ta'adda a arewa maso yammacin ƙasa. Wannan mataki zai inganta wajen haɗin bayanan sirri da daidaita hare-haren sama da na ƙasa da kuma rage barazanar tsaro a yankin. Shugabannin tsaro sun bayyana cewa haɗin gwiwar zai kawo sakamako mai kyau a yaƙin da ake da 'yan bindiga da 'yan ta'adda. A wani ɓangaren kuma, masu ƙera barasa tare da ƙungiyoyin ƙwadago NLC da TUC sun gudanar da zanga-zanga a gaban ofishin NAFDAC a Lagos. Suna adawa da haramcin sayar da barasa a leda sachet, inda suka ce dubban mutane na fuskantar rasa ayyukan yi, ƙananan masana'antu za su durƙushe, tattalin arzikin iyalai da dama zai lalace. Sun buƙaci gwamnati da NAFDAC su sake nazari domin nemo mafita mai amfani ga kowa. A wani labarin kuma, ƙungiyar Pediatric Association of Nigeria ta soki kason kashi 4.3 cikin 100 da aka warewa ɓangaren lafiya a kasafin kuɗin 2026. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Akanem Okore, ya ce wannan kaso bai wadatar ba, yana nuna rashin kula da lafiyar yara kuma zai shafi makomar yaran Najeriya. Ya buƙaci gwamnati da ta ƙara zuba jari a harkar lafiya, musamman ga 'yan yara. A ɓangaren siyasa kuma, jam'iyyar All Progressives Congress, APC, ta ƙaddamar da rijistar mambobinta ta yanar gizo a faɗin ƙasa. Tsofaffi da sababbin mambobin za su iya yin sabuwar rijista ko sabunta bayanansu. Jam'iyyar ta ce wannan tsari zai taimaka wajen ƙarfafa jam'iyya da shirye-shiryen zaɓuka na gaba. A ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya janye gayyar da ya yi wa Canada domin shiga shirin Board of Peace nasa. Hakan ya biyo bayan jawabin Prime Minister Canada Mark Carney a taron Davos, wanda Trump ya soke manufofinsa. Lamarin ya jawo cece-kuce a siyasar duniya. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim.